أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan kamar da muka ambata kuka gani a jikin taken wannan shiri, saƙo ne nake so ku isarwa da wannan baiwar Allah wacce ta fito ta yi waɗannan maganganun. Duk da kasancewar maganganun da za ku ji ta yi a yanzu wanda zan saka muku ba su ne na farko ba. Ina kyautata zaton a kwanaki ma ta yi magana makamanciyar wannan. Ta yi wasu maganganu a kai a kan malamai, in ba ita ba ce to zato ne na yi. To ta fito tana magana a kan malamai, malaman zamani, me yake damun su, me yasa suke kaza, sun sa mata a gaba. A cikin jawabanta ta kawo wasu kalamai waɗanda na ambata a cikin wato ko a martani da na yi ko nasiha da na yi ga mata masu zuwa suna raye-raye a gaban kwalbar waya a TikTok. Cikin wancan wa'azi da na yi, na ja hankalin masu kallon, inda na yi amfani da salo daga cikin usulubi na da'awa, shine idan mutum ya ƙyalantu da wani saɓon Allah, yake ganin wannan saɓon Allah wata tsiya ce, yana ɗaya daga hanyar da ake bi a rage masa kaifin kimanta wannan abin da yake saɓawa Allah da shi, a tuno masa da aibin abin. Kamar ita kanta duniya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga mushe, dan ya rage wa mutane kaifin son duniya, ya nuna musu duniya wulakantaccen abu ne, sai ya nuna mushe sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun ga wannan mushen? Manzo Allah ya ce, to wannan mushen ya fi duniya da abin da ke cikinta daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Gashi mushe ne ya ruɓe yana ɗoyi, amma annabi ya kamanta duniya da shi, tare da cewa a cikin duniyan nan mutane da suke da daraja da Allah ce walaqad karramna bani adama suna cikin duniya. Akwai duk wata ni'ima wacce Ubangiji subhanahu wataala da yayi a wannan duniyar, kuma a ciki ne ake bautar Allah. To amma yayin da ya zama na cewa san duniya tsani ne zuwa ga halakar ɗan adam, to bayan da za a yi mutane su rage son duniya ɗin bayan tsoratar da su game da lahira, irin kuma a riƙa rage musu kaifi na san wannan duniya ta hanyar wato ko munanta duniyar, faɗin aibanta da wato ƙazantar da ke tattare da duniya. Hakan zai sa mutane su daina ɗaukar ta a wata tsiya da har za ta riƙa halakar da su suna saɓon Allah. To wannan usulubi ne na wa'azi, tsohon usulubi, Allah ya yi amfani da shi a Alƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi amfani da irin waɗannan misalai kamar da na baku na ambata a yanzu. To yayin da ya kasance masu kallon mata masu raye-raye a TikTok ba komai yake kai su ba sama da su je su ga mata suna girgiza suna jujjuya jiki. Su ma 'yan matan sun san da haka, shi yasa idan suka tashi TikTok ba sa yayin wani abu sama da wannan. Kowace budurwa idan ta zo ba ta ji da wani abu, don ina tabbatar muku ba wai gasar kyawun fuska ake a TikTok ba, wannan ba ne. A'a, gasa ce ta girgiza, wato girgiza gabbai. Kowace wannan tana alfahari tana da yalwar ƙirji, waccan tana alfahari tana da yalwar mazaunai. Wannan shine kadai abin da suke baje kolin sa a waccan saha ta TikTok. Hakan ce ta sa lokacin da na buɗe TikTok na ce zan riƙa jefa wa'azi a ciki, za mu riƙa gyara. Saboda in har za ka shiga ka ce za ka gyara, to dole sai ka ci karo da irin waɗannan abubuwan. Hakan ce ta sa ban ba wa TikTok muhimmanci ba, saboda abu ne da gyara ne da ba zai yiwu ka shiga ba sai ka ga irin waɗannan abubuwa. To shi yasa nakan ɗauki lokaci sosai ban buɗe shi ba. Nakan ɗauki lokaci ko posting ban shiga na ce bari in jefa wani wa'azi a ciki ba. To irin waɗannan abubuwa gaskiya abubuwa ne masu muni da ragewa mutane kaifin wannan abin ba zai yiwu ba sai an koma wancan usulubi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mushe ya nuna sahabbai, ya ce to duniya wannan mushen ya fi duniya daraja. To sai an yi haka dan a nuna cewa duniyan nan ba wata aba ce. To nan ma dan a nuna mutane wannan abu da ake yaudarar su suke ɓata lokaci suna ɗaukar alhaki suke ja kansu fushin Allah, tunda abu ne da idan suka mutu akai gaskiya zai janyo musu shiga wuta. Kenan ƙauna ce za ta sa a yi nasiha a yi gyara. To amma wala Allah ita wacce ta yi wannan magana ba ta ji full magana da muka yi ba, duk da yake ta ce ta ci karo da wani ma ta fito ta yi waɗansu kalamai a nan wanda nake ganin ina da saƙon da zan aika mata da shi. Bar in sanya muku jawabi.
Idan Allah dan Annabi, me malaman zamanin nan suke nema su zama ne? Wace irin rayuwa malaman wannan zamanin suka koma yi? Ha'a, wannan wanne irin abu ne? Kowanne malami ya ɗauko shararsa sai ya ce wai mata wari suke, in ka gama zaunansu ba za ka so ka ƙara gani ba. Haka na ga ranar wani ya posting. Ai in ka ga mace mazaunanta najasa ne, ai in ka gani ba za ka so ka ƙara gani ba, ta nan take kashi, ta nan take al'ada.
A'a, na ɗauka wasa ne kawai, sai jiya na ƙara cin karo da wani. Shi ma ya zo ya kafa lasfika yana yi. Ai duk macen da ka sani, in ka ganta, ka ga wannan gurin da take tunƙaho da shi. In ka kalla ba za ka so, in ta buɗe maka wai in ka kalla ba za ka so ka ƙara gani ba. In ji waye? Kar ka manta, nan gurin da kake wulaƙanta kake aibatawa, ta nan fa aka haife ka. Ta nan mahaifiyarka ta haifo ka, ko mantawa kai a tuna maka. Wannan wace irin rayuwa ce? Shikenan kawai matarka ta ɓata maka rai a gida ko kuma an baka haushi, sai kuma ka zo duk kai kuɗin gora kana wulaƙanta mata? Ai wallahi malamai, ni a tunanina idan har ba ku ɗaga darajar mata ba, wallahi ba za ku zo ku sa speaker ku rinka aibata mata ba. Me muka yi muku? Eh? Me muka yi muku da za ku rinka yi mana wannan wulakancin a social media? Har an yi posting wani ya wasu yan comment yan iska, su ma dama suna zuwa suna comment wai su wallahi sun ji sun tsani mace ma. Wani ya ce ma shi ba zai ma auren ba kwata kwata. Wani ya ce shi yanzu in ya ga mace ma a banza yake kallanta. To yanzu an ɗaga darajar mu kenan? Wannan kalmar da aka fito aka faɗa wa duniya, an mana adalci kenan? Wane saƙo kake son isarwa kai malami, dan Allah? Wannan wa'azin da kake na cewa mata najasa ne, wanne saƙo zai isar maka? Ai ya kamata da abin da za a yi a yi shi da hujja. To wanne saƙo kake son ka isar a kai? To mace ta maka rana. Wallahi wallahi mun muku ranar da har abada ba mai muku. Domin mu a kanmu ake duk wani artabu da ka sani na rayuwa. Ka fita ka sha rana, ka sha zafi, wani ma a yi maka shegen duka akan neman abincinka, ka zo kuma ka kawo mace tana harɗe da kafa tana falo. Yau in ka nemo ka kawo bata kula ka ba, gobe in ka nemo ka kawo bata kula ka ba, jibi sai ka nemi gidansu, ka je ka ce ka kasa gane kanta. Shikenan kuma sai a zo a rinka wulaƙanta ma a social media. Eh, me muka yi muku? Me muka tare muku? Allah ya halittarsa ka ce zaka wulaƙanta? Yanzu kai idan mahaifiyarka, tukunna ma bari ma tura ta mu da muke jin haushi da ake yi. Idan mahaifiyarka, kai mai wannan wa'azin, idan mahaifiyarka ta ji wannan kalaman da kake kana cewa ai gurin nan ɗoyi yake, ai gun wari yake, ai in ka gani ba za ka so ka, yanzu in babarka da ta haife ka ta ji, za ta ji daɗi? Wannan wace irin rayuwa muke yi ne? Eh, sai an yi magana a ce an yi wa malamai rashin kunya, bayan su kuma malaman su ne yanzu sun kasa ma gane wanne wa'azi za su yi wanda ya kamata. Haba wallahi, da abin nan da kwana jiya da ƙyar ne bacci. Na ga ɗaya, na ga biyu, shikenan yanzu wa'azin ku ya koma akan mata, a jikinsu najasa ne, kaza kaza, kuma a haka kuke bi, a haka kuka liƙe kuke.
To kun ji kalaman da ta yi. To abin da zan faɗa a nan shine, kamar yadda na ambata a baya cewa wataƙila bata ji nasihar da muka yi ba ne ba, shi yasa iya wannan gabar, domin akwai masu yankar wa'azi su yaɗa iya gabar da suka ji. To abin da nake miki nasiha yake wannan baiwar Allah shine yana da kyau ki san cewa malamai, ki daina magana idan zaki magana. Malamai su malamai ɗin nan su ne fitila a cikin al'umma. Duk abin da mutane suke yi, malamai su ne masu haskawa al'umma can daidai ne, nan ba daidai ba ne. To kin ga kenan idan malami ya ga ɓanna ya shiru, to ya ci amanar Allah da manzansa. Kuma ke kanki idan kika yi tunani, idan aka ce an rasa wanda zai wa mutane gyara, ya ga ɓanna ya ce hakan ba daidai ba ne, ya tsoratar, ya wa'azantar, ya zama na duk abin da za ku fita ku yi a social media ba mai gaya muku. Ina ganin cewa duniya ta zo tana dab da ta tashi kenan, domin dama ƙarshen duniyar da manzon Allah ba da labari, menene a ƙarshen duniya ɗin? Shine rashin wanda zai faɗi gaskiya. Manzon Allah ce la taqumu sa'a hatta la yuqal Allah. Alƙiyama ba za ta tashi ba har sai an rasa mai cewa Allah, wanda koda ta hanyar rantsuwa ne a ce haba ya ce Allah. To kaga a wannan lokacin ba mai wa'azi, ba wanda zai kwaɓo wani, kowa abin da ya ga dama yake, da uwa da uba da ɗa da ɗan uwa da waye da waye, duk ana kallon ɓanna, ba mai kwaɓar wani. Lokacin da za a zo mutane suna zina a titi irin yadda dabbobi suke, ba wanda zai ce ba daidai ba ne. To kin ga ke kanki ba za ki fata ki kai wancan lokacin ba. Kenan abin alfahari ne a gare ki a matsayin ki na musulma a ce akwai malaman da ko ma waɗanda ma dai ba malamai ba da in sun ga ɓanna za su fito su ce a daina kaza, a daina kaza, a daina kaza. To in kin fahimci wannan kenan kuskure ne ke ki fito ki magana ki riƙa sukar malamai akan abin da suka yi na magana dan a gyara ɓannar da ake yi. In dai har ba kya cikin irin waɗancan 'yan mata da ke fitowa suna jujjuya waɗannan gurare da muka ambata, to ina ganin cewa kar ma ki damu kanki, domin ke ba kya yi. Su waɗanda suke yin irin waɗannan abubuwan sun san abin da suke ba daidai ba ne ba. Da yawa kin ji ai sun yi shiru, saboda duk wacce ta fito a cikinsu ta yi magana ta ƙara tona ta ne. Wataƙila ke saboda ba kya yi ne kike ganin kina da bakin magana, saboda abin ba mai kyau ba ne. Ala ayyi halin, nasiha ce muka yi kuma gyara ne muka yi, muka bi wancan usulubi Don mutane su gane mugun abin. Yanda ake alfahari da jujjuya waɗannan gurare, kowa in ya je, duk mace in ta buɗe TikTok gasar wannan juye-juyen ake, wanda wannan abin shine haƙiƙanin yaɗa alfasha, shine haƙiƙanin yaɗa zina, shine haƙiƙanin mabuɗi na sharrin zina. Ba shakka dole a yaƙi da wannan abu. Saboda haka nake miki nasiha da ya kamata ko gaba in kin ci karo da irin wannan abun ki riƙa shiru kina ƙyalewa. Kamata ya ki juya kan waɗanda suke yin wannan abun ki musu faɗa. Tun daga dukkan alamu ke baki a cikin su. Wa'incan 'yan mata da suke juye-juyen abin da Allah ya haramta su juya, me zai hana ki dawo sahun malamai? Ke ma ki riƙa nuna musu ba daidai ba ne ba. Domin na ga wata, ita ba malama bace a zahiri, wata 'yar fim mai suna Dawayya, ita ma tana nan tana nasihohi masu muhimmanci akan irin wannan ɓanna da ake yi ko a TikTok ko wasu abubuwa dai na rashin kyautawa. Ke ma ƙofa a buɗe take, hanyar Allah ce, aiki ne na Allah, idan kin yi kuma Allah zai baki lada. Na yi imani a yau idan mahaifinki ya ɗauki waya ya ga kina nasiha ga masu yin wancan abin, su daina, ba daidai ba ne, haramu ne, musamman ya ganki sanye da hijabi. Kin yi natsu kina ta gaya wa mutane gaskiya, mahaifinki zai alfahari da ke, mahaifiyarki za ta yi alfahari da ke, ‘yan uwanki za su yi alfahari da ke, hatta mijin da za ki aura zai murna ga matarsa wacce zai aura ta zama malama tana nasiha. Amma yanzu da kika fito kina wannan magana, duk da yake na kyautata miki zato, ba kariya kike ba wa mata masu bayyana tsiraici da rairayin iskanci a zahiri, ba kariya kike ba su ba. Na kyautata miki zato duk da ban shiga zuciyarki na gani ba. A iya zaton da nake kyautata miki, kina jin ƙaiƙayi a ranki a matsayinki na 'ya mace a soki 'ya mace. Hakan ce ma ta sa a ƙarshe kika ba da misali kika ce ko ma dai menene a haka maza kuke Nana wato nacewa mata. To Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya sa ki gane ki kuma fahimci inda muka dosa. Da haka a zahiri ke kina kare kimar mata ne, ba kina ba da kariya ne ga mata masu wancan abin ba. To amma kuma ina mai tabbatar miki mafi yawan mutane ba za su yi miki wannan zaton ba. A zato za a riƙa yi kariya kike ba wa mata masu zuwa TikTok suna bayyana tsiraici. Haka za a zata. To kin ga kenan ta wannan fuska ɗin fitowa da wannan sigar ki faɗi wannan maganar za mu iya cewa ba daidai ba ne. To saboda haka nake ganin ko da gaba idan kin ci karo da wata magana kike so ki yi wa wani gyara a kai, abin da ya kamata ki yi idan har kina gani ko da malami ne wannan abin da ya ba daidai ba ne ba, to ki fito da siga ta ladabi da girmamawa, saboda malamai suna da tasu alfarmar, suna da tasu kima ɗin. Farko ki fara jinjina musu akan amfanar da al'umma da suke. Ki nuna cewa ku ne masu gaya mana mu ji in mun yi kuskure, mu ma da haka in mun ga kuskuren ku ma iya faɗakar da ku. Don haka wannan salon da malam ya amfani da shi bai dace a cikin zancen sa ya faɗa ba, domin mu mata in aka yi haka sai mu ji kamar an rage mana daraja. Wataƙila wannan salon in kika bi ya fi alkhairi da ki fito kina cewa malaman zamani kaza da kaza. To amma kuma na riga na baki misali da abin da na ambata miki a baya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta duniya da mushe. Bai yi ba dan a tsani duniya ko dan a ga duniya a ba komai ba, a'a, yayi ne dan ya rage wa ainihin wato ko mutane kaifin son duniya din. To don haka mu ma ba mu faɗi waccan magana muka ambaci ƙazantar da ke tattare da wancan abu da ake alfahari da shi ana jujjuyawa, har wata tana cewa wai ita Allah ya bata, Allah ya bata, dan mu nuna mutane munin wannan abu, dan mu rage wa mutane kaifin ganin darajar irin wannan abin da suke yi, sai muka alakanta hakan da hakan. Kuma na tabbata duk wanda yake kallon waɗannan abubuwa yake jin daɗi, in ya ji waɗannan kalaman da muka faɗa, duk lokacin da yake ji idan ya tuna ba zai ga kwarjinin abin ba. Sannan su ma masu yi an rage musu kaifin alfahari da takama su riƙa fitowa duniya suna yaɗa irin wannan alfasha. Allah Ubangiji ya kyauta. Domin abu ne mai matuƙar ciwo a ce 'yar musulmi, musulmi mai sallah, macen musulmi, Hausa Fulani musulmai da aka san su da kunya da kamala, amma kuma a wannan lokacin mace za ta iya ajiye hijabinta a gefe, ta ajiye mayafi, ta sa rigar da wannan riga ɗin kyautuwa ya ce ba ma wai ta nuna wa duniya ba, a cikin gida ko 'ya'yanta da ƙannanta bai dace su ganta a wannan yanayin ba in ba mijinta ba. Amma a wannan yanayin za ta fito ta tsaya gaban kwalbar waya tana girgiza tana nunawa. Wannan abu ya munana sosai da sosai. Ba mamaki irin waccan macen da za ta zo ta ajiye kwalbar waya tana nuna ƙirjinta, ana hango fatar ƙirjinta a fili, ana ganin sassan jikinta. Babu mamaki wata rana ka game da ita a hanya ta sa hijabi tana sane-sane ta ce ita ustaziya ce ko ita mai imani ce. Ta iya yiwuwa irin wannan macen wata rana ka je gidansu, kana shiga gidan ta ruga da gudu ta shiga ɗaki ta ce bari ta ɗauki mayafi ga namiji na. Kaga wannan abin kunya ne. Abin kunya ne bayan ta gama tallatawa duniya tana gani.
To saboda na fahimci da yawa daga cikin masu irin wannan gani suke yi ai tunda a waya ne ba komai, a zahiri ne ba yake ba ainihin wato ko ba laifi ba. Don haka a zahiri ne yake laifi kai, amma tunda a waya ne suna ganin tunda wanda zai kalle su ba gaba da gaba ba ne, ba komai ba ne ba. To magana ta gaskiya, wannan abu ne mai muni da ina kwaɗaitar da ke, ke ma ki zo a haɗu da ke a yaƙi wannan ɓannar. Haka duk wani mutum da yake da faɗa a je a social media, har da su 'yan matan da suka buɗe irin wannan shafuka a social media suke yaɗa sharri, su ma muna musu nasiha da su tuba kuma su sanya hijabi, su dawo suna wa'azi, suna gaya wa mata masu irin wancan wannan abin ba daidai ba ne ba. So muke gaba ɗaya a gudu tare a tsira tare. Masu yin wannan abin al'ummar mu ne, addinin mu ɗaya, ƙabilan mu ɗaya, yankin mu ɗaya. Abu ne ya taso gadan-gadan da nan gaba tun ana yin irin wannan ana ganin ba komai. To 'ya'ya masu tasowa kuma ba a san irin ɓannar da za su yi ba, domin idan yarinya ta taso ta ga uwarta ma ta yi TikTok, ga irin abin da ta yi a TikTok, waye zai ce mata wannan abin ba daidai ba ne ta yadda, tun da gashi mahaifiyarta ma ta yi? To zamani zai iya ja wata ta ga ga na kakarta, ga na mahaifiyarta, ga na ƙanwar uwarta, duk ga su nan duk sun yi, saboda shekaru sun ja. Ita da lokacin da ake ba ba haife ta ba, yanzu an haife ta, ta riske zamani. Wa kuke tunanin zai ce mata ba daidai ba ne ta kiyaye? Amma game da abin da kike karewa, kina ganin kamar wulaƙanta mata ake, ba haka ba ne ba. Mata suna da kima, suna da daraja. Asali ma dukkan ɗan adam ya san cewa mace ita ce asalinsa, domin ko kai waye kana takama da mahaifiyar da ta haife ka. Ba a faɗa don a wulaƙanta uwa iyaye mata ba, a'a, mata ku gafarce ni, an faɗa ne don a rage wa wato ko masu kallon wancan abu na tsiraici.